Zakara. Namiji ne ko mace? Na'am. Na'am? Ba su rubuta ba? Masha Allah. Ba su rubuta ba, amma mun ce ana buƙatar mutum in namiji ne ya faɗa, in mace ne, domin wannan mafarkin zai ɗauki ma'anoni biyu ne. A wannan ya yi mafarki yana yanka zakara, amma ba su bayyana cewa mai mafarkin namiji ne ko mace ba. Wanda ya mafarkin yana yanka zakara, yanka zakara ɗayan biyu ne. Idan namiji ne ya mafarkin yana yanka zakara, akwai wata ƙatuwar buƙata da yake ta roƙon Allah, ya daɗe yana faman addu'a a kanta, to ana nuna masa lokaci kankani in Allah ya yarda, Allah ya amshi addu'a, zai ga biyan buƙata. Don haka yanka zakara ɗin alama ce ta cewa biyan buƙata zai faru. In ma'aikaci mai neman aikin gwamnati ne, in Allah ya yarda aikin zai samu. In kuma mace ce ta yi mafarkinta tana yanka zakara, idan ba ta da miji, in Allah ya yarda mijin aure ne za ta samu. Wannan shine. In kuma tana da mijin aure, to in Allah ya taimake ta za ta haifi wani ɗa wanda haskensa zai ɗaga a duniya, duniya ta san shi. Wannan shine. In kuma ta gama haihuwa again, to ita kuma abin da zai zo ita ma wannan wani alheri ne mai nauyin gaske zai same ta insha Allah. Wallahu a'lam.